Ta a yanayinmu na Hausa ginshiƙi ce, kuma abar dogaro ce, kuma abar dubawa ce. Ita mace tana da kima kamar yadda Musulunci ya bata kima, to haka mu ma a al'adarmu ta Hausa an bata wannan kima. Kuma ita mace tana da abubuwan da take, rawar da take takawa a fanni daban-daban, misali ga tarbiyyar yara, kula da iyalinta, da tarbiyyantar da su, da kula da gidanta, da har shi kansa namijin ita take kula da sha'aninsa, take kuma yi masa jagoranci akan lamuransa. Saboda haka ita mace tana da kima da daraja a ɓangaren mu na Hausa kamar yadda addinin Musulunci ya bata wannan kimar. Kuma ita mace tana taka rawa fanni daban-daban, ɓangaren kasuwanci ne, ɓangaren ilimi ne, ɓangaren harkokin rayuwa ne, har da na siyasa ma mace tana ba da taimako akan duk wa'annan ɓangarori daban-daban. Kuma ita mace tana da abin nan, tana da kima da daraja a ɓangaren mu na Hausa saboda ita uwa ce, kuma ana girmama ta, kuma ana ba ta abin nan, darajar ta ya mace. Saboda haka alhamdulillah ƙasar mu ta Hausa suna ba wa mace kima da daraja kamar yadda Musuluncin mu shi ma ya ba ta kima da daraja.
Haka ne sosai.